Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici, wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mom ce ta yi ma twins wanka ta shirya su cikin kaya white, sun yi kyau kamar ka sace suka gudu. Haka an kwantar da su cikin ɗan ƙaramin bed ɗinsu da Fahad ya siya musu, su ma baccin suka yi. Shahida kuwa tana kusa da yaran, ko kaɗan ba ta son abin da zai tashe ta daga wajensu. Motsi kaɗan ta yi musu hoto, don daga haihuwarsu zuwa yanzu ta musu hoto ba adadi. Safiya zaune cikin falonta tana waya, bayan ta gama ne ta kira Salma don sun jima ba su yi waya ba. Har sai ringing ta gama amma ba a ɗaga ba, amma ta kuma kiranta har ta kusan katsewa ta ɗauka tare da faɗin hello. Murmushi Safiya ta yi kafin ta ce, Salma, menene kuma duniya, shikenan an zama manya ko neman mu ba a yi? Safiya, ba haka ba ne. Kin san yanzu abubuwa sun yawa, ba ni da lokacin ne. Amma ina son zuwa wajen naki. To Allah ya taimaka, sai kin shigo ɗin. Sannan suka yi sallama ta kashe wayarta tare da sakin murmushi. Ɗan adam kenan. Yanzu duk yanda muke da Salma amma abun duniya ya raba mu da ita. Allah ya kyauta. Har za ta kira Safna sai kuma ta yi tunanin dare ya yi, kar ta yi bacci ta takura mata, amma ta yi alƙawarin gobe da safe za ta kira ta. Washegari da safe Rahama ta tashi don duba Umma ta kira Abba don ta sanar masa, amma har lokacin wayar shi a kashe. Tausayinta ne ya kama ta, ta ɗauko abinci da kuma ruwa ta nufi ɗakin nata da ta kalle ta da ta ƙulle ta jiya. Ko da ta isa a hankali ta leƙa amma bata ganta ba kuma bata ji alamun motsinta ba. A hankali hankalinta ne ya tashi don tunaninta ta mutu. Da sauri ta zubda abincin sannan ta buɗe ɗakin don duba ta. Kwance ta ganta cikin kaya ta yi kaca-kaca da ɗakin, dama kana shigowa za ka ga ɗakin ya yi kama da na mahaukata. Duk ta ji ma jikinta ciwo, ga ta tsirara sai wando ƙarami a jikinta. Ba ta tashe ta ba illa ɗakin da ta ƙulle, sannan ta shiga ta ɗauko doguwar riga tana ta bacci ta saka mata. Da nan ta shiga cire mata kwalbar da ta taka a ƙafarta. Da sauri ta miƙe zaune tare da kwashewa da dariya, sannan ta miƙe ta fara jijjiga ƙofar. Ai kuwa ta yi sa'ar buɗe ta. Da gudu ta fita tana ihu, Rahama ce ta biyo ta tana faɗin kar ki fita tsaya, amma ina, tuni ta yi waje tana haukanta da dariya. Binta tai tana kira tare da neman taimakon mutane, wasu ne suka kama ta don kai ta gidan mahaukata. Sannan Rahama ta ɗauko mota suka kai ta. Bayan ta dawo gida da yake suna mutunci da su Hafsat nan ta kira ta sanar musu da abin da ke faruwa. Kuka suka shiga yi don sun san abin da ta shuka take girba. Sun ce dai za su je su duba ta kuma za su mata addu'a akan Allah ya yafe mata. Washegari da safe bayan mom ta gama shirya yara sannan ta yi ma Safna wanka. Suna zaune misalin ƙarfe 11 na safe sun gama breakfast mama ta iso. Ita ma Aisha ta zo, kafin a jima gida ya cika da jama'a don mom na da mutane. Kowa yana sha'awar yaran, ga su kullum cikin kaya masu kyau suke. Ana falo ana ta hira, ita kuwa Safna tana ɗaki tana hutawa don har Fahad ya zo ya gan su ya wuce ofis. Wayarta ce ta yi ƙara, ɗauko ta ta yi tare da karawa a kunnuwanta. Bayan sun gaisa ta gaya mata classmate ɗin nan tata ce. Allah sarki, da jiya ma zan kira ki sai kuma ga shi yau kin riga ni jiya. Ba komai wallahi, Safiya ta faɗa, ko dai an samu ƙaruwa ne? Murmushi Safna ta yi sannan ta ce i, jiya na haihu. Wow, Allah ya raya, me aka samu? Safiya ta kuma tambaya. Twins ne mata. A lallai ki ce kin sha aiki, Allah ya raya mana su ya ƙara lafiya. Sai na zo ganin yarana tukun. Amin, na gode, Allah ya kawo ki lafiya, sannan suka yi sallama. Murna Safiya ta yi sosai jin Safna ta sauka lafiya, nan ta kuma shiryawa don zuwa kasuwa ta kuma yi ma twins siyayya. Bash ne ya shigo gidan tare da zama kan kujera, ko sallama babu, banza ta da shi don yanzu haushi yake bata. Tasowa ya har inda take tare da rungume ta ta bayanta. Jikinta ta janye daga nashi tare da faɗin ya isa Bash, please ka fitar min daga gida. Kallonta ya tsaya yi cike da mamaki, Safiya ni kike ce mana tafi na baki waje? Rufe idonta ta yi tare da faɗin tabbas haka na faɗa, kuma bana fatan ka kuma shigo min cikin gida, na gaya maka.
Dariya ya kama yi har da riƙe ciki sannan ya kuma kallon ta tare da nuna ta. Safiya, lafiyarki kuwa ƙalau? Kin san da wa kike magana kuwa? Tsaki ta yi tare da nufar hanyar ƙofa don bar masa ɗakin. Janyo ta ya ta faɗa jikinsa, ture shi ta yi a fusace tare da kwaɗa masa mari. Sannan ta nuna shi da hannu. Kar ka kuskura ka ƙara taɓa jikina, na gaya maka. Mamaki ya kama shi sosai don yana ganin abin kamar wasa. Ɗakin ta fita ta bar shi a tsaye wajen da ta mare shi ya riƙe yana kallon ƙofar da ta shiga. Sannan ya murmusa ya fita daga cikin gidan. Yau ne ya kama ranar da Bash suka yi za su haɗu da Salma akan ta je gidansa. Bayan ta gama shirinta gaba ɗaya ta shiga cikin riga da wando wanda suka kama ta sosai sannan ta saka doguwar abaya. Bayan ta fita daga gida kai tsaye gidan Bash ta nufa. Dama ya riga ya san da zuwanta, yana zaune yana shan giya a cikin falonsa. Gaba ɗaya Safiya ta ɓata masa rai sosai, gashi yana mugun santa. Don baya tunanin yi mata wani abin illa haƙuri da yake shirin bata. Bayan ta shigo cikin gidan ta yi fakin motarta sannan ta shiga ciki. Zaune ta gan shi gaban shi giya ce da kuma sauran kayan shaye-shayensa. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir don tsabar shayuwa da ya yi. Zama ta kan kujera tare da ajiye jakarta tana kallon fuskarsa. Lafiya kuwa na ganka haka? Salma ta tambaya. Ko kallonta bai yi ba ta ci gaba da abin da take. Wayarsa da yake ta faman kiran Safiya har lokacin ta ƙi ɗauka ya kuma ɗauko ta tare da kira amma har ta katse ba a ɗaga ba. Jifa ya yi da ita ta faɗa wajen Salma. Da sauri ta ɗauka don miƙa masa, ganin lambar da yake kira ne ya sanya zuciyarta tafasa. Kamar ta yi kuka ta kama kallonsa, cikin ranta ta fara faɗin kenan duk wannan abin da yake don Safiya ta ɓata masa yake yin haka kenan. Tabbas ta fi ni a wajensa, to me take masa? Ta tambayi zuciyarta yayin da ta bata amsa da ta mallaka masa komai nata shi yasa ta fi ki. Tuni ta yi tsaki tare da gyara zamanta, in dai kuwa haka ne ni Salma na yi alƙawarin mantar da Bash. Ya san ma wata Safiya cikin rayuwarsa. Shi kuwa sai faman barkar kayan shaye-shayensa yake, miƙewa tsaye dai tare da cire abayar jikinta. Nan ƙirarta ta bayyana a waje gaba ɗaya saman rigar kamar babu don ana ganin komai. A hankali ta fara takunta na jan hankali ta ƙaraso wajensa tana karairaya. Shi kuwa barin duk abin da yake yi ya tsaya yana kallon ta. Don sak Safiya yake gani ba Salma ba. Zama ta kan cinyarsa tare da saka hannunsa ta zagaye ƙugunta tare da fara romancing ɗinsa. Hakan ya sa ya ji daɗi don gani yake kamar Safiya ce ke masa. Tun daga haka ya kai sun koma ɗaki suka ci gaba da shashancinsu. Bayan sun dawo daidai Bash baccin shi yayin da ita kuma take kwance kan ƙirjinsa take tunanin yadda za ta raba Safiya da Bash ɗin. Don ta san muddin suna tare da Safiya to fa babu musu zai iya barinta don ta ga ya mutu kan Safiya ɗin. Tana cikin wannan tunanin bacci ya ɗauke ta ita ma. Bayan Safiya ta bar wajen Bash ɗakinta ta koma ta kama kuka tare da roƙon Allah ya yaye mata abin da ta yi ya yafe mata abin da ta yi a baya. Sannan ta nufi toilet ta yi wanka ta shirya ta nufi kasuwa. Bayan ta je ta yi siyayyar da za ta yi kaya masu yawa, komai ta gani ta ɗauko ma Safna da yaranta. Bayan ta gama gidan ta nufo kai tsaye duk da gabanta na faɗuwa. Tana tunanin kar Safna ta rama abin da ta yi mata a baya. Tana isowa ta yi fakin sannan ta kwaso kayan ta shiga da su ciki. Safna na ƙaramin falo ita da Shahida da Zee tana ba wa Hanan samama yayin da Hulud tana bayan Aisha suna ɗayan falon da sauran jama'a suna hira. Da sallama ta shigo cikin ɗakin, zama tai suka gaisa da su mama. Kasancewar tun suna yara rabon da mama ta ganta, shi yasa bata gane ba amma tana mata kallon sani. Dama wajen Safna na zo. Allah sarki Mom ta faɗa. Aisha raka ta wajen Safna. Kayan ta taya ta ɗauka sannan suka shiga ɗayar ƙofar zuwa ɗayan falon. Da sallama suka shiga. Sannan Aisha ta nuna mata wajen zama. Lokacin da Safna ta ganta tana ba Hanan nono ta miƙa wa wajen Shahida tana gyara rigarta ta kalli Safiya. Ita ma Safiya kallonta take, murya na rawa ta furta Safna. Ita ma a hankali ta furta Safiya. Da sauri Safna ta taso tare da rungume ta tana murnar ganin ‘yar uwar tata. Kowa kallon su ya tsaya yana yi. Safiya dama kina nan? Dama za ki zo wajena? Iyi Safiya. Safiya kasa magana ta yi, banda kuka babu abin da take yi tana gyaɗa mata kai.
Da sauri ta kamo hannunta tare da shiga ɗakin su mama da ita. Mama, ga Safiya ta zo wajena, ta zo ta ganni. Sai faman murna take tana hawaye. Mama ce ta miƙe zaune tare da kama Safiya, Allah sarki ɗan uwa mai daɗi. Ashe kina nan, Allah ya yi muku albarka kin ji. Sannan ita ma ta rungume ta. Kowa kallo yake sai tausayinsa ake ji. Ita dai Safiya babu baki, kuka kawai take saboda nadamar da take faman damunta. Haka Safna kamar za ta maida ta ciki da soyayya. Ɗaki ta ja ta suka zauna sannan ta ce, Allah sarki Safiya, ashe kina ƙaunata. Kin ga na yi aure har na haihu, na san ke ma kin yi aure, ina yaran naki suke ko baki taho da su ba? Sai faman magana take tana daɗa murnar ganin ‘yar uwar tata. Hawayen idonta ta goge tare da faɗin, na yi aure Safna, amma har yanzu ban haihu ba. Allah sarki, Allah ya kawo masu albarka. A hankali ta zame daga kan kujerar tare da haɗe hannunta waje ɗaya. Hawaye na zuba a idonta. Dan Allah Safna, ki yafe min duk abin da na miki da. Rungume ta tai tana kukan ita ma, babu abin da kika min, in ma kin min na yafe miki. Dan Allah ki bar durƙusa min kin ji ya Safiya. Ƙara rungume ta tai tare da faɗin, na gode Safna, Allah ya raya miki yaranki ya baki zaman lafiya ke da mijinki. Amin. Sannan ta zauna da ita, bari a kawo miki yaran naki. Shahida ta ƙwala mai kira sannan ta shigo ciki ɗakin. Je ki amso Hulut ita ma ta ganta. Shahida, Safiya ta kira ta. Juyowa ta tare da kallonta tana murmushi. Rungume ta Safiya ta sannan ta ce, kin gane ni? Gyaɗa mata kai ta yi alamun i, sannan ta ce, ya Safiya ta Kebbi. Haka ne, kin gane ni a makaranta. Alhamdulillah ita ma ta faɗa. Safna sai kallon su take tana murmushi. Sannan ta miƙa wa Safiya yarinyar, ita kuma Shahida ta fita don ɗauko ɗayar. Kallonta Safiya ta yi tare da faɗin, tubarkalla, Allah ya raya mana su. Lokacin ita ma aka shigo da Hulut, ita ma amsar ta yi tare da musu addu'a. Yaran sun shiga ranta sannan ta maida su. Kayan ta janyo tare da faɗin, gashi nan ke na kawo ma da kuma yarana. Wow, gaskiya mun gode ya Safiya. Allah ya ƙara buɗi da kuma ƙarfin zumunci. Nan ta ɗauki kayan ta kai masu mom don su gani su ma. Kowa kuwa ya yaba da kayan sai godiya ake mata. Wannan ranar Safiya a gidan Safna ta yi shi, sun sha hira sannan tare suka ci abinci. Sai da ta Safiya ta yi sallar magariba sannan ta tafi. Har wajen mota Safna ta raka ta sannan ta tafi. Lokacin da Bash ya farka daga bacci ya ga Salma ya yi mamaki sosai. Don shi ya ma manta abin da ya faru. Amma ya ji daɗin ganin ta saki jiki da shi. Wanka ya sannan ya fita ya siyo musu abinci. Lokacin da ya dawo har Salma ta gyara mishi ɗakin nasa bayan sun gama cin abinci. Soyayyarsu suka ci gaba da yi har magariba tana gidan Bash, da ƙyar ya bar ta ta tafi. Don ya so ta kwana. Dan dai ta ƙi yarda ne saboda abbansu. Sannan ya sanar mata da ta dinga kawo masa ziyara don ya ɗaga tafiyar tasa sai next month. A kwana a tashi babu wuya wajen Allah, yau ya kama kwana 5 da haihuwar twins wanda ya kama gobe suna. Jama'a kuwa sun cika a gidan. 'Yan Katsina, Kebbi da kuma 'yan Bauchi wanda suke nesa. Dan su Anty Rahama, Hafsa, su Anty Ummi da kuma matar ɗan Asabe shi ma har barka ya zo, sai kuma Husna ƙawar Safna. Mai jego da kuma yaranta kullum cikin kulawa suke. Sun yi kyau gwanin sha'awa. Safiya ma kullum a nan take wuni sai dare take tafiya. Sannan ta ba wa Safna labarin Kamal, ita ma ta ba ta nata. Sannan Safiya ta sanar musu da ba sa tare da shi yanzu haka. Sosai Safna ta tausaya mata sannan ta ci gaba da addu'ar neman yafiyar abin da ta aikata. Amma ta ƙi sanar mata da su suka aikata mata abin da ake mata gudun. Aka mata gudun kada Safna da sauran 'yan uwa su tsane ta. Jama'a duk suna falo, wasu kuma suna can suna aiki. Safna kuwa tana ɗaki tana ba ma yaranta nono, Safiya kuma tana sallar isha. Bayan ta kwantar da Hanan ta ɗauki Hulut don ba ta ita ma. Shahida ta shigo ɗakin tare da faɗin, ya Safna, kawo ta na goya ta in ji mom. Sai dai ki ɗauki Hanan, Hulut ba ta gama sha ba. A hankali ta matso tare da ɗaukar ta sannan ta fito da ita. Lokacin ne Safiya ta idar da sallah. Safna ce ta kalle ta tare da faɗin, ya Safiya, kin ƙi yarda a miki ƙunshi, kowa an masa. Kin ga ke ma da kin yi kyau. Murmushi ta tare da shafa addu'a sannan ta ce, Safna, ba na jin daɗi wallahi, ba na son ƙunshi haka nan kwana biyun nan ga ni nan ne dai. Cike da tausayin yayar tata ta kuma kallon ta tare da kuma faɗin, ni ma na ga kin ɗan faɗa, ki je asibiti mana. Ni ma abin da na yi tunani kenan, insha Allahu bayan suna zan je, bara ki ga na tashi na tafi gida. Au.
Wai da gasken ba za ki kwana a nan ɗin ba yaya? Safna, gobe da wuri zan shigo insha Allah, please kar ki damu. Ta ƙarasa maganar tare da cire wayarta daga jikin caji sannan ta saka a cajar a jaka. Wayar Safna ce ta yi ringing sannan ta ɗauka tare da miƙa wa Safna. Ganin Fahad ne ya sanya ta ɗagawa tare da murmushi, ki fito ina waje please. Kawai ya faɗa tare da kashe wayar. Miƙewa ta yi sannan ta ce da Safiya, ga Hulud, please yanzu zan dawo. Amsar ta tare da faɗin, so dai kike yi na dare, abeg ki maza ki dawo. Murmushi dai sannan ta yafa mayafin da ta fice ta ƙofar baya don kar mom ta ganta. Yana zaune cikin motarsa yana jiran fitowarta, ganin ta taho ne ya sa ya gyara zamansa. Yana kallon ta har ta ƙaraso ya buɗe mata ƙofar ta shigo sannan ta rufe. Cike da murmushi ta juya tana kallon sa, rungume ta yi sannan ya ce, ke ma ko nema na ba kya yi, mom ta zuga ki ko? Tana kwance a jikinsa ta yi murmushi tare da faɗin, kai ma ka san ba za ta bari mu haɗu ba tun ranar nan. Shi yasa ta ce kar ta ƙara ganin mu tare sai dai waya. Ai shi kenan, na san dai komai daren daɗewa dole a bani matata. Dariya Safna ta yi tare da janye jikinta daga nasa tana kallon sa. Janyo ta ya kuma yi tare da faɗin, ki yi dariya da kyau za ki dawo ai. To na daina, ni ma ai ina missing ɗinka. Kiss ya manna mata a kanta, na sani soulmate, ina twins, ina suke? Suna missing papa ɗinsu su ma, shi ma yana missing ɗinsu. Soulmate, babu abin da kike buƙata ne? Babu komai, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara buɗi. Amin ya faɗa sannan ya fara neman bakinta. Ya jima ganin ya fara wuce gona da iri ta tura shi tare da faɗin good night sannan ta fita daga motar tana dariya. Ajiyar zuciya ya aje sannan ya jingina kansa da kujerar, shi ma murmushi ya yi mai sauti sannan ya yi wa motar key ya bar gidan. Lokacin da ta shiga ɗakin ta tadda Safiya tana shirin kwantar da Hulud ɗin don ta gaji da jiranta. Kallon ta Safiya ta yi tare da faɗin, wallahi da tafiya zan yi. Kin je kin biye ma wannan romiyon mijin naki, sai na gaya wa mom. Dariya Safiya ta yi tare da faɗin, Allah Allah ba ki haƙuri, ba sai kin gaya mata ba. Mu je na raka ki tunda kin ga kwana Mu je na raka ki tunda kin ƙi kwana. Safna ta faɗa gaba ta yi sannan ta fita ta yi musu sallama ta tafi har cikin motar tata. Safna ta shiga sannan ta kalle ta. Safna, ƙara dare kike sa ni ina yi. Rungume ta Safna ta yi sannan ta ce, ya Safiya please ki kwana. Gani nake yi in kika tafi kamar ba za ki dawo ba. Murmushi ta yi mai sauti sannan ta ce, ni ma hakan nake ji amma babu komai, insha Allahu gobe around 10 a.m. zan shigo. Sannan suka yi sallama. Har ta fita da motar tata Safna na ɗaga mata hannu. Lokacin da Safiya ta isa gida, kasa ko da canza kayan da ta yi, a haka ta kwanta saboda ba ta jin daɗin jikinta. Washegari ya kama Asabar wanda ya daidai da ranar sunan 'yan biyu wato Maryam Hanan da kuma twins sister ɗinta wato Halimatu Sadiya Hulud. Bayan sallar asuba aka yi musu huɗuba a masallaci sannan da safe aka yanka musu rago har guda biyar sannan Dad ya sa aka yanka sa. Abinci kuwa kala-kala da abin sha sai wanda ka ga dama. An yi kayan rabo irin su jaka, atamfa, kayan plastic, roba, bucket da sauransu. Dukkan abubuwan picture ɗin yaran da kuma sunansu ne jiki, har da kalanda. Nan da nan gida ya fara cika da jama'a, wajen ƙarfe 2 kuwa ba a magana don jama'a danƙar a cikin gidan. Safna kuwa tun da ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, ga shi har yanzu Safiya ba ta zo ba. Ta kira wayarta a kashe, ta ma rasa abin da ke mata daɗi. Komai tana yin sa ne da sanyi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.